Na'am.
Me za ka ce dangane da kare kasafi?
No, alhamdulillahi, su 'yan majalisa mun kawo kasafinmu na bukatunmu, sun duba, an tattauna da ya kamata. Akwai wuraren da suka ga ya kamata a rage, muka tattauna aka rage. Akwai wuraren da suka duba suka ga ya kamata a ƙari, don mun koke da mun ba da dalilai, kuma majalisa ta saurara ta aminta. Amma dai generally, alhamdulillahi, an yi tattauna kuma an ƙare lami lafiya, alhamdulillah.
Ranka ko za mu iya sanin muhimman tsare-tsaren da kuke da su ko kuma a zunzurutun kuɗi da aka ware ma waɗannan ɓangarora biyu?
Ka san kamar yadda yake, ita fadar gwamnati ba wuri ne da ke damuwa da ke gudanar da ayyuka irin waɗannan ba, wuri ne na yin dokoki, saboda fadar gwamnati ce, kuma zama shi mai girma gwamna shine shugaban tsaro na jiha. To akwai abubuwan da ba na tattaunawa ba ne a open space haka. Shi yasa in ka kula, lokacin da ake tattaunawa aka kai ɗan bagiran da su 'yan majalisa suka buƙaci waɗanda ba su cikin wannan bai kamata su ji wannan tattaunawa ba suka ba. Amma dai gaba ɗaya dai alhamdulillah, kuma yadda ake tafiya yanzu tsakanin shi ɓangaren wanzartarwa da ɓangaren 'yan majalisa masu yin dokoki, akwai kyakkyawar fahimta. Fatanmu shine Allah ya ɗora mu kan daidai da mu da su, kuma a ci gaba da tafiyar nan yadda ya kamata ba tare da an samu saɓani ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, we presented our budget estimates, which were discussed nitty-gritty. There were some adjustments, some places there were some deductions, and there were some additions in some places.
Yes. May we need the projection?
Well, the projection, the government house, or rather the office of the executive governor, does not usually deal with projects. It's the seat of power, which has to do with policy making, and being the executive governor, being the chief security officer of the state, some issues cannot be discussed. That's why you see at a later stage of the discussion, those that were not relevant were asked to excuse us. But alhamdulillah, it went on very well.
Ranka daɗe, ga shi ka iso gaban 'yan kwamiti.